بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba biyayya bace ga Allah ku juyar da huskokinku a wajejen faduwar rana da wajejen fitowanta. Walakin albirra, sai dai abin da ke biyayya, man amana billahi wal yawmil akhir, shine biyayya ta wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wal mala'ikati da mala'iku, wal kitabi da littahi, wan nabiyina da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, kuma ya ba da dukiya akan yana santa, zawil qurba ga makusanta, wal yatama da marayi, wal masakina da miskinai, wabna sabili da ɗan hanya, wasa'ilina da masu roƙo, wa firriqabi da cikin 'yan tawiyan bayi, wa qama salata kuma ya tsai da sallah, wa ata zakata ya bayar da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alƙawalinsu idan suka yi alƙawali, wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's, da masu haƙuri fil ba'sa'i a cikin tsanance-tsanance na talauci, wad darra'i da cututtuka na rashin lahiya, wa hinal ba's da lokacin yaƙi. Ula'ika alladhina sadaqu, wayannan su ne waɗanda suka yi gaskiya, wa ula'ika humul muttaqun, kuma wayannan su ne masu jin tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayi ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba abin da ke biyayya ga Allah ba ne gaba ɗayan shi cewa kawai ku ɗora juyar da huskokinku wato mahudar rana ko mafaɗar rana. Kenan wannan ba shi ba ne biyayya gaba ɗaya. Wannan aya an saukar da ita ne kamar yadda malaman tafsiri suka ambata akan Yahudawa da Nasarawa. Yahudawa su ne mutanen da idan za su yi sallah suke fuskantar alƙiblar su, ita ce Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kuma tana kallon mafaɗar rana. Su kuma Nasarawa su ne wanda idan za su yi sallah suke kallon mahudar rana. To sai suka ɗora ruɗuwa, kowa cikinsu yana ganin cewa shi shine wanda yake akan daidai. Yahudawa suka ce ai fuskantar alƙiblar su shine tsabar biyayya ga Allah, wanda duk baya fuskantar alƙiblar su to wannan ba wani ɗa'a ba ne yake ga Allah, Kawai wato moci-mocin banza ne yake yi, sallar da yake ba karɓaɓɓiya bace, ba yardajjiya bace, ba irin ta bace wadda take ta biyayya ga Allah. Sallah ta biyayya ga Allah ita ce wadda za a yi a kalli alƙiblarsu. Sai Nasarawa su ma suka yi irin wannan iddi'a'in, suka ce ina ai duk wanda yake son ya zama cikakken mai biyayya ga Allah Ta'ala, to ya zanto ya fuskanci mahudar rana, alƙiblan Nasarawa. Sai Allah Ta'ala ya saukar da wannan aya ya ƙaryata kowa daga cikinsu, ya ce: Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba biyayya bace ga Allah ku juyar da huskokinku wajejen da rana take bullawa ko kuma wajejen da take faɗuwa. Duka wannan ba biyayya bace ga Allah. Abin da ke biyayya ga Allah shine abin da Allah ya zana cikin wannan aya. Dalili na biyu, akwai malaman tafsiri wanda suka ambaci wani dalili na saukar da wannan ayoyin saɓanin wannan. Suka ce wannan aya an saukar da ita ne akan musulmi, ba akan Yahudawa ba ko Nasarawa. Waccan faɗai ta wanda suka ce an saukar da ita ne akan Yahud da Nasara shine ƙauli na Qatada, Allah yi mai rahama, da Muqatil da sauran malamai na tabi'ai da manyan malamai na tafsiri. Shi kuma wannan ƙaulin na biyu cewa wannan aya tana zance ne akan musulmi shine ƙaulin Abdullahi ibn Abbas da almajirin shi Mujahid da wato almajirin shi Ata ibn Rabah da sauran manya-manyan malaman tafsiri na tabi'ai da sahabbai da manyan malamai, waɗanda suke cewa wannan aya an saukar da ita ne akan musulmi, domin farkon musulunci abin da kawai ake nema ga musulmi shine kalimar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Idan mutum ya tabbatar da wannan, to babu komi akan shi sai sallah kawai. Sallan nan kuma yana iya fuskantar inda ya ga dama ya yi kayan shi, shine kawai. Sai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, Allah Ta'ala ya saukar da farillai akan musulmi, Allah Ta'ala ya saukar da dokoki da hukumce-hukumce, Allah Ta'ala ya canza alƙibla. Da musulmi suna fuskantar Baitul Maqdis suna yin sallah, Allah ya canza musu alƙibla, ya ce su ɗora fuskantar Ka'aba. To a wannan lokacin sai Allah Ta'ala ya saukar da wannan ayi, ya ce laisal birra. Sai malaman tafsiri suka ce laisal birra kullahu, ba biyayya ba ce gaba ɗayanta, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, kawai ku juyar da huskokinku wajejen hudawar rana ko wajejen faduwarta. Kaga kenan wannan ayat tana nihin ba wai biyayya ga Allah ba ya tsaya kan iyakai sallah kadai, domin har yanzu akwai musulmin da shi a wajen shi babu addinin musulunci sai sallah kawai. Shi in banda sallah ba ma ya iya tunowa shi musulmi ne, domin ɗabi'un shi da mu'amalan shi gaba ɗaya ba bambanci da Bayahudi. In yana magana irin yadda Yahudawa ke magana, idan yana mu'amala da kai irin mu'amalar da Yahudu zai maka macuci, haka shi ma zai iya yi maka. Don haka shi mancewa ma yake da shi musulmi ne, sai in ya ji kiran sallah kaɗai ya tafi ya yi sallah, shi kaɗai ne ka san shi a cikin musulunci. Amma ba a gane shi musulmi ne cikin maganganun shi, ba a gane shi musulmi ne cikin ayyukan shi, ba a gane shi musulmi ne cikin wato mu'amalar shi ko kasuwancin shi ko aikin hannun shi. Ba a gane shi musulmi ne kawai sai in an gan shi ya zo masallaci. Wani hatta sa kayan shi ma ba a gane shi musulmi ne, saboda bai bambance kan shi da wanda ba musulmi ba wajen tuwahi. Irin yadda kahuri zai yi shiga, shi ma irin ta yana iya yin ta gaba gidi, hankalin shi kwance, bai ko kawo a kan shi ba saboda bai damu ba. To dole ne ya zama na musulmi ya fahimci wannan aya sosai, cewa ashe ba wai biyayya ba gaba ɗayanta ta tattara kawai iya akan sallah. Da ka mai da gaba gabas ko kuma ka mai da gaba yamma, da ka fuskanci alƙibla ka yi sallah kawai, shikenan ka ƙare biyayya ga Allah, kai ka ƙare da'a ga Allah. To Allah Ta'ala ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba shi kadai ba ne ake ce ma biyayya ga Allah, kawai ku juyar da huskokinku wajejen hudawar rana ko wajejen faɗuwarta.
Walakin albirra, Allah ta'ala ya ce sai dai abin da ake ce ma biyayya ga Allah, man amana billah, shine wanda ya yi imani da Allah. Imani da Allah wato shine farko yarda da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala da sakankancewa, ba kwankwanto ba tantama, lalle akwai Allah, ka yarda. Sannan yana cikin imani da Allah subhanahu wa ta'ala kaɗaita shi da bauta. Idan ka yarda akwai Allah, ka sakankance, baka kwankwanto, baka wasuwasi, baka taɓaɓa wajen cewa akwai Allah, amma sai dai kana bautar Allah kuma kana bautar wani, ka yi abin da suke cewa ana bara ana garuwa. To idan ka yi haka, har yanzu ba ka yi imani da Allah ba, Allah ko kallon ka ba. Dole imani da Allah sai ka kaɗaita shi da bauta. Man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah. A cikin imani da Allah kuma malamai suka ce akwai yarda da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ya siffanta kanshi da su, akwai yarda da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ya kira kanshi da su. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, ita ce ranar lahira. An sanya mata yawmil akhir domin kafin ita akwai wato duniya, wadda ita kuma Allah ta'ala ya ambace ta da al'ula, ya ce walal akhiratu khairul laka minal ula. Kenan duniya ita ce ta farko, lahira ita ce ta ƙarshe. Duniya ita ce ta farko domin da ita ake farawa, lahira ita ce ta ƙarshe domin ita ake ƙarewa, shine gida na dindindin. To dole sai ka imani da lahira. Wanda ya imani da Allah amma yana ganin anya ka in an mutu an taso, to gaban zaga wuhi yayi, kamar wanda ya yarda ya yi sallah ne amma dai ba zai yi arwalla ba. Wal mala'ikati, da mala'iku. Dole sai ka imani da mala'iku. Yana cikin imani da mala'iku yarda da sunayen waɗanda Allah ya ambaci sunayensu cikin Alƙur'ani, yarda da ayyukan waɗanda Allah ya ambaci ayyukansu a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala yana da mala'iku. Akwai buƙatar dukkanin musulmi su yadda su sakankance a zuciyansu babu kwankwanto cewa akwai mala'iku. Kasu zama kamar 'yan filo wanda ba su yarda da abu sai in suna iya gano shi ko su lasa ko su taɓa. A dole ka yarda akwai mala'iku. Kenan bayan ka yarda akwai mala'iku, to kuma ka yarda cikin mala'ikun ma akwai wani mala'ika mai girma, mai daraja, amintacce, wanda ake ce ma Jibril ko Jabara'ilu ko Jabara'ilu, duk sunan shi ne. Jibrilu, Jabara'ilu, Jabara'ilu, Jibrilu, duka sunayen shi ne. Kuma ka yarda da aikin wannan mala'ikan mai girma, ka yarda da sifofin shi waɗanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, ya ce mashi shadidul quwa, ya ce shi ne malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ce shi ne rasulun karimun zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in thamma amin. Amintacce ne, abin yi maɗa'a ne a sama, wato shine wato manzo. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Dole ka yarda cikin mala'ikun Allah akwai wani mala'ika na musamman da ake ce mashi Israfilu, mala'ika Israfil, kuma ka yarda da aikin shi. Yana cikin imani da mala'iku, shine aikin shi shine busa ƙahon tashin alkiyama. Yana cikin imani da mala'iku ka yi imani da cewa cikin mala'ikun Allah akwai wani mala'ika na musamman da ake ce mashi Mikala ko Mika'ilu ko Mika'ilu, duka suna ne. Kenan Mikal, Mika'ilu, Mika'ilu, wanda kuma dole ka yarda da aikin shi cewa shi ne mala'ikan da yake kula da talautawa ko arzutawa, watsa arziki da isar da arziki ga waɗanda Allah ya so su da arziki. Aikin mala'ika Mika'ilu ne. Talautawa da ƙuntata rayuwa da karɓe abubuwa daga hannu, wato aikin mala'ika ne Mika'ilu. Kenan shine Allah ta'ala yake wakiltawa a wajen watsa falala da rahama da wajen kalkasa wato arziki ga bayan Allah gwalgwadon yadda Allah ta'ala ya so. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Imam al-Baihani ya ce wallahi law anna Mika'ila wakkalani yawman ala nafaqatil badwi wal hadari لم أبق منهم فقيرا معوزا أبدا إلا إلى الله مغنى كل مفتقر، وكيف أترك محتاجا إلى بشر وقد أذلتني الحاجات للبشر، لكن رضيت بما جاء القضاء به وقبح الله من لم يرض بالقدر. Yace Imam al-Baihani yace wallahi na rantse da Allah, law anna Mika'ila wakkalani, inda a ce mala'ika Mika'il zai wakilta ni yauman, a wata rana ya bani aikin shi ya wakilta ni ala nafaqatil badwi wal hadari, akan ciyar da mutanen birni da mutanen ƙauye, ya ce ni zan ɗauki nauyin isar da abinci gare su. Ya ce da mala'ika Mika'il zai wakilta ni haka, ya ce to wallahi da ban bar wani talaka ba ko wani mabukaci ko ɗaya. Ya ce da ba zan yarda ba in bar wani wanda yake cikin buƙata, cikin kunci, da ba zan bar kowa ba sai na ba kowa. Ya ce wa kaifa atruku muhtajan ila bashari, dan mi ma zan bar wani mutum ya zamo yana da buƙata ga wani dan adam, wa qad azallatin alhajatu li bashari, alhali buƙata ga dan adam ta kaskantar da ni, ta wulakantar da ni. Malam, aka ce kana da buƙata ga wani dan adam, ka shiga uku. Allah ya raba ka da buƙata ga dan adam, ka zama kullum buƙatar ka ga Allah ne subhanahu wa ta'ala, wato wanda yake mawadaci kuma wanda baya fushi baya damuwa idan aka roƙe shi. Shi yasa kaji yace dan me yasa zan ma bar wani cikin kunci da talauci? Wa kaifa atruku muhtajan ila basharin, dan me zan bar wani mabukaci ga dan adam? Wa qad azallatni alhajatu lil bashari, alhali ni na ji maci da bala'i da kunci, buƙata ga dan adam babu irin kaskancin da bata kai ni gare shi ba, inji Imamul Baihani. Yace lakin raditu bima ja alqada'u bihi, sai dai kawai na yadda da abin da hukuncin Allah ya zo da shi. Wa qabbaha Allah, Allah munana halin wanda lam yarda bil qadari, bai yadda da kaddara ba. Dole ka yadda da kaddara. To kaga wannan cikin baitin nashi akwai ƙara tuna ma matsayin mala'ika Mika'ilu. Sannan dole ka yi imani daga cikin mala'ikun Allah akwai mala'ika wanda Allah ya kira shi da suna malakul maut, mala'ikan da ke kashewa kenan, mala'ikan da duk girman ƙato inda ajalin shi ya zo sai ya zo ya karɓa ran shi, mala'ikan da ke karɓa ran komanda ya bar lakuru, wanda yake ji da cewa shi komanda ne cikin soja, sai mala'ika malakul maut ya zo ya saɗaɗo ya saɗaɗo ya karɓe ran general cikin sojoji, ga lakuru tubus kakal, ya tafi da ran shi, kuma babu wani wanda ya isa ya gunguni. Mala'ika wanda ke karɓa ran mahaihinka ya kashe babanka, kuma baka isa ka yi gunguni ba, ka ce kai baka yarda ba, kana cikin jin daɗi kai da babanka za a kashe shi. Dole kai imani da wannan mala'ikan malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Kai imani da mala'iku guda biyu, Munkarun da Nakirun, yana cikin imani da mala'iku. A taƙaice, a gulguje, a dunkule, a mulmule, a jimulce, yana cikin imani da mala'iku ka yi imani da samuwarsu, sannan ka yi imani da wanda ka san sunansu cewa haka abin yake, sunayensu ne, kamar Ridwanu misali. Kaga wannan mala'ika ne wanda sunan shi ya tabbata cikin hadisai, Ridwanu wanda yake kula da aljanna, kamar wato Maliku wanda yake kula da wuta. Kaga wannan ya tabbata sunaye ne na mala'ikun Allah. To duk waɗanda sunayensu suka tabbata a cikin hadisai ko cikin Alƙur'ani mai girma, bayan ka imani da samuwarsu, kuma ka yi imani da waɗannan sunayen, sannan ka yi imani da ayyukansu. Wannan yana cikin imani da mala'iku. Wal mala'ikati, Allah ta'ala ce wal kitabi, da littahi. To anan malamai suka ce jinsi ne na littahi. Wal kitabin nan ana nihin yin imani da littattafan Allah gaba ɗaya. Ka san wato musulmi bai cika musulmi sai ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya imani da mala'ikun Allah, ya yi imani da littattafan Allah. Ka yarda cewa Injila sunan littafi ne daga cikin littafan da Allah ya saukar. Ka yarda cewa Attaura suna ne na littafi daga cikin su wato littafan da Allah ya saukar. Sannan a dunkule kuma ka yi imani da cewa Allah ya saukar da littattafai masu yawa bisa doron duniyan nan, kamar da Hassan al-Basri ya ce sun kai kusan 104 littattafan da Allah ya saukar.
Kaga dole kai imani a dunkule cewa Allah yana da littafai da ya saukar wa annabawan shi, shine wal kitab. Sannan kai imani da sunayen littattafan da Allah ya ambata sunayensu, kamar su Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim wa Musa da Alƙur'ani shakundum. Kai imani da wa'annan littattafan, yana cikin imani da littattafan Allah. Kaga bai yiwa wato mutum yanzu ya ce a ɗauko mai tsohon alkawali da sabon alkawali a nuna mashi, sai ce eh, mun yi imani da su, littafan Allah ne, tunda Allah ya wajabta mamu dole sai mun yi imani da su. To yana cikin ka yi imani da tsohon alkawali da sabon alkawali ba matsala, amma yana cikin cikar imani ka yi imani da cewa an canza su, an ƙara wani abu cikinsu, an rage wani abu. Dan tsohon alkawalin ai shine Attaura ce suke ce ma tsohon alkawali, Injila ita kuma ita ce sabon alkawali. Saboda a wajen Kiristoci Annabi Musa annabin Allah ne, sun yi imani da annabtar shi, amma shi abin da ya zo da shi ya zama tsoho. Sabo shi ne abin da Annabi Isa ya zo da shi, domin shi ya biyo bayan Annabi Musa. Sai zaman abin da Annabi Isa ya kawo ya zama sabon alkawali wanda Allah Ta'ala ya ɗauka da bayan shi. Kisa suke ce ma Attaura tsohon alkawali, Injila kuma sabon alkawali. To kaga da Injila babu wanda yake, babu injilar da ake kira da Injilar Isa cikin injilolin da suke hannun Kiriciyan a yau. Daga Injilar Luka sai Injilar Marcus, sai Injilar Yohanna, sai Injilar Matta, to sai Injilar Barnaba wadda aka yi watsi da ita, aka ce ita ba muttafaqun alaiha ba ce, saboda ita ta gayi gaskiya. Ita ta ce Annabi Isa mutum ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Sai aka yi taro aka ce to wagga a soke ta. Na haka wa'annan injilolin gaba ɗaya dole ka yi imani da cewa ba su ba ne injilolin Allah. Guda dai ta Matta ce, guda kuma ta Yohanna ce, guda kuma ta kuma kowa shi ya rubuta kayan shi cikin su. Kenan yana cikin cikar imani da littattafai ka yi imani da cewa Yahudawa sun canza, sun ƙara wani abu kamar yadda Allah ya ambata cikin Ƙur'ani. Wannan shi ma yana cikin imani da littattafai. Wal kitab wan nabiyyin, sannan ka yi imani da annabawa. Yin imani da annabawan Allah, ka yarda cewa akwai imani a dunkule, akwai imani a rarrabe. Imani a dunkule shine ka yarda cewa Allah yana da annabawa masu ɗimbin yawa wanda ya turo ma wato halittar shi a cikin duniyan nan. Akwai annabawa da yawa. Sannan imani a rarrabe shine ka yi imani da waɗanda ka san sunayensu daki-daki, waɗanda Alƙur'ani ya ambata mama sunayensu, da annabi 25 da aka ambata sunayensu. Ka yi imani da waɗannan annabawan, ka yarda da cewa Ibrahim sunan wani annabi ne daga cikin annabawa, manya-manyan annabawan Allah. Ka yarda cewa Musa suna ne daga cikin sunayen annabawan Allah. Kenan wannan shine imani a rarrabe. Wa atal mala ala hubbihi, kuma ya bayar da dukiya ala hubbihi, akan yana son wannan dukiya. Kenan yana cikin biyayya, biyayya cikakkiyar biyayya ga Allah, bayan ka imani da wa'ancan rukunnan imanin da Allah Ta'ala ya zana, to kuma ka ba da dukiya kana son ta, kana son dukiya, kana ƙaunarta, ka ɗauka ka bada saboda yadda da Allah shi yake saka ma masu yin sadaka. Wannan yana cikin wato cikakkiyar biyayya ga Allah Ta'ala, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya fassara wannan wajen, ya ce wa atal mala ala hubbihi an tu'tiyahu wa anta sahihun shahihun takhshal faqra wa ta'ammulul ghina. Yace shine ka bada dukiyai wa anta sahihun, kana lahiya lau, ba wai sai ka shiga rashin lahiya ba sai ka ce to sadaka dukiya ta, kana lahiya lau, sahihun, sannan kuma shahihun, kana tsananin kwaɗayin kuɗi. Akwai wanda bai son kuɗi? Babu wanda ba ya son kuɗi. To kai ma kana cikin waɗanda suna ƙaunar kuɗi, suna so, ga ka lahiya kalau, ga ka kana son kuɗi, takhshal faqara, kuma kana tsoron talauci, wa ta'amul ghina, kuma kana fatan samun wadata. Lokacin sai ka ɗauka ka bada, ga ka kana son abun kuma kana jin tsoron ya ƙare, to lokacin ka ɗauka ka bada, lokacin nan ne ka bada dukiya ala hubbihi, in ji Abdullahi ibn Mas'ud, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Wannan kuma ya zo cikin hadisi ingantacce daga baki mai tsarki na mai gaskiya abin gasgantawa, sallallahu alaihi wasallam.
Aka tambaye shi cewa ayyu sadaqati a'zam ajra, wace sadaka ce tafi girman lada? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an tasaddaqa, shine kai sadaka, wa anta sahihun, kana lahiya lau, shahihun, kana mai kwaɗayin dukiya, takhshal faqara, kana jin tsoron talauci, wa ta'amudul ghina, kana fatan samun wadata, wala tumhil, kakkai jinkiri, hatta idza balagatil hulqum, hasirai ta kai bakin haƙarƙari, kulta, sai ka fara cewa li fulanin kaza, wani a bashi kaza, wa li fulanin kaza, wani ma a bashi kaza, wa qad kana li fulan, shi ma wane yana da kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkai jinkiri sai ka kai wannan matakin. To malamai sun fassara wa atal mala ala hubbihi, wannan damirin na hubbihi cewa gawa yake komawa akan fasarori guda uku. Fasara ta farko, wa atal mala ala hubbihi ai ala hubbil mal, suka bayar da dukiya a bisa son shi, ma'ana akan son wannan dukiya, suna son dukiya, suna ƙaunata, kuma suka ɗauka suka ba da. Kai ka san wani sai ya rasa yayin da za a yi da dukiya sai ce sadaka. Yana da ƙadago ko dala 10 ko dala 20 ko 100, ya je sayan abubuwa duk ko ina ya je an ƙi karɓa, sai ya ga asusun sadaka sai ya je da ta zama sadaka kenan, wannan sai sadaka, ba inda za a karɓan mai ita. Wani kuma wato abincin ci ne, ya ga abincin ya lalace, ya yi ta ajiya, ya yi ta ajiya, yana son dole shi zai canye. Yanzu ya ga ya kai matakin rabewa da lalacewa wanda shi dai ba zai iya amfana da shi ba, sai ce to sadaka, ina almajiri, lokacin zai bayarwa. To kaga wannan bai ba da dukiya ba a lokacin da yake son ta. Ita kuma mafificiyar sadaka shine wa atal mala ala hubbihi, kamar yadda Allah ta'ala ya bi bayan shi na ƙwarai ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci akan suna son abincin, suna ƙaunar shi, su ba miskini, su ba maraye, su ba ɗan kaso. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kuma za su ce muna ciyar da ku ne kawai saboda neman fuskar Allah subhanahu wa ta'ala, ba ma son wani sakamako gare ku, ba ma son godiya. Allah ta'ala ya ce kai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To kaji fasara ta biyu, wasu malamai suka ce wa atal mala ala hubbihi shine wa atal mala ala hubbil ita'i, ya bayar da dukiya akan yana ƙaunar badawa, kenan shi yana cikin son badawa ya ba da ta, ba wai ya rasa yanda za ya ba. Ka san akwai wanda zai bayar da sadaka amma irin an sha mai kai, an ƙure shi, an ya rasa ya ci an shi da bakar jaraba sai ya baka. Yanzu gashi ya baka, amma kai da kanka ka san Allah ne ya kwato ma, domin shi ba wai dan yana so ya ba da ba, kamar ya rasa yanda za ya ne, an ƙure shi. To wannan bai ba da dukiya ba ala hubbil ita'i, kamar yadda malamai suka fassara, suka ce wa atal mala, ya bayar da dukiya ala hubbihi ai ala hubbil ita'i, akan yana son badawa cikin nishaɗi, yana son ya ba da. Kasan akwai masu zuciya wankakka, masu wadatar zuci, wanda in ka zo neman sadaka wajen su kamar su suka zo ma neman sadaka wajen ka, za su girmama ka, su mutunta ka, su karrama ka, sannan kuma su baka, sannan su lallaɓe ka kuma su ce ka yi haƙuri kaɗan dai ne. Wato kamar shi ya zo nema wajen ka haka zai girmama ka, zai kaskantar da kanshi. To haka ake son mutumin ƙwarai ya zama idan zai bayar da sadaka, in dai don Allah zai bayar, to ya zama na bejin baƙin ciki, bejin takaici, ba huska ɓace ba. Wani in ya baka sadaka da ka kalli huskar sai kawa hadari ya haɗu da gabas, kai da kanka ka san Allah ne ya kwato. Da mutumin da zai ma baka sadaka, zai baka shi an shi wannan ya sha mana kai, wallahi in dai bashi in huta. Kai da kanka san wato Allah ne ya sa da tsiya dai sai ya baka, amma inda ta tashi ce da son shi ba zai baka ba. Na haka wannan baya cikin wa'atal mala ala hubbihi. Wa'atal mala ala hubbihi fasara ta uku shine fasarar malaman da suka fassara wa'atal mala ala hubbihi ai ala hubbillah, ma'ana suka bayar da dukiya kuma akan son shi, shine akan son Allah. Kana son Allah kuma kana son dukiya, kenan masoya biyu sun haɗu ko? To ka'ida wajen malamai suka ce duk lokacin da masoya guda biyu suka haɗu, dole wanda ƙaunar shi ta hirin jayi a zuciyanka shi zai amshi. Kenan yanzu ga son dukiya ga son Allah ya haɗu a zuciyanka, To kuma Allah ya ce a ba da, sai zamana son Allah ya fi rinjaye, sai ka ba da. Kenan sai suka fassara wa atal mala ala hubbihi, mutum ya bayar da dukiyar shi akan yana ƙaunar Allah, yana son Allah, ya fifita Allah akan abin da zuciyar shi take so. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Duk wanda ya hana ran shi abin da take so saboda abin da Allah ke so, to albishirin shi aljanna ce makoman shi, inji Allah. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, ya bayar da dukiya akan yana ƙaunar wannan dukiya, suwa ya ba? Makusanta. To kaji zawil qurba, akwai wanda suka fassara makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zawil qurba, akwai malaman tafsirin da suka fassara cewa su ne makusanta naka na jini, kuma wannan shi ya fi rinjaye, shine maganganun mahi yawan malaman tafsiri, cewa mutum ya ba da dukiyan nan tashi akan makusantan shi, yan uwan shi. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqatun wa ala dhawi rahimi sinatan silatun wa sadaqatun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sadaka ga miskini matsayin sadaka take, amma idan ka ɗauka ka ba ɗan uwanka na jini makusancinka, to wannan lada bi gare ka, ladar sadaka da kuma ladar sadar da zumunci, ladar sadaka da kuma ladar sadar da zumunci. To kaji, don haka ana son in mutum ya tashi alkhairi, to ya ɗora yi ma makusantan shi, ‘yan uwan shi alkhairi, sai danƙon zumunta ya ƙaru, kuma sannan ladarka ba ta faɗuwa. Kenan kaga sai ka jehi tsuntsu biyu da duci nawa? Da duci ɗaya. Sai ka ci riba biyu, ka yi na sabro. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, ya bayar da dukiya akan yana ƙaunar dukiya, amma ya ɗauka ya ba 'yan uwan shi makusanta. Wal yatama, ya bayar da ita ga marayu. Wanda ake ce ma maraye shine wanda ya rasa mahaifin shi yana ƙarami kafin ya balaga, domin la yutuma ba'da ihtilam, hadisi ya ce babu maraici bayan balaga. Ba a kallon mutum shirgege har da gemi a ce bawan Allah maraye ne, ce maraye ne bawan Allah. Ba, wato babu maraici bayan balaga. Don haka maraye shine wanda ya rasa mahaifi yana ƙarami, amma da zaran ya balaga to ya fita daga cikin maraici. Don haka musulunci ya kwadaitar. Wannan kaga ɗaya ne daga cikin manyan-manyan dalilan da suke nuna ma musulunci yana kwadaitarwa akan kula da haƙƙin yara. Dan kaka je ka a wasu su baka wahala, wasu masu jajjayen kunnuwa su zo su azabtar da kai, suna nuna ma wai haƙƙin yara, haka ruɗe ka haukace ka ɗora faɗa ma da dokokin Allah akan sakarcin sakarkaru. Allah ta'ala ya ce wal yatama, da marayi, wal masakina, da miskinai. Allah ta'ala ya ce ya bayar da dukiya ga miskinai. To waye miskini a shari'a? A shari'ar musulunci idan aka ce miskini, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shi ne wanda baya da wadata, bai samun abin da zai wadatar da shi, baya da abin, sannan kuma baya roƙon kowa, kamun kai gare shi. Manzo Allah ce wannan shine miskini. Hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal miskin alladhi yatufu bainan nas tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatan wat-tamratu wat-tamratan, walakin al-miskin alladhi la yajidu ghinan yughnihi ولا يقوم فيسأل الناس ولا يتفطن به فيتصدق عليه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba miskini ba ne wanda yake kai da kawo, yana zagayen mutane, ya je wannan shago, ya je wannan tebiri, ya je wannan gida, ya je nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ba shi ba ne miskini, wanda in an bashi loma ɗaya ko loma biyu sai ya yi gaba, in an bashi dabino ɗaya ko dabino biyu sai ya yi gaba. Manzon Allah ya ce ba shi ba ne miskini. Miskini na haƙiƙa, manzon Allah ya ce shine wanda baya da wadata, baya da wadata wadda za ta isa shi rayuwa, sannan kuma baya roƙon kowa saboda wato wankakkiyar zuciya, baya roƙon kowa, sannan kuma mutane ba su gano shi, wala yutafattanu bihi, ba amma gano shi ba, fa yutasaddaqu alaihi, balle a mai sadaka. Ma'ana wanda yake gano shi sai masu kaihin basira, ba kowa ba ke iya gano shi saboda kama jiki. Zai yi wanka ya fito tsatsatsab, kwas kwas kwas, tas tas tas, haka ɗora cewa ina samun rancen jika 100 da Allah. Ya hasabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum, inji Allah, la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ce akwai wasu alamomi wanda Masu kaihin basira suna ganawa cewa ka wane yana cikin buƙata, duk irin wankan da ya shawo. To Allah ta'ala ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin. Sai ya ce wabna sabil, da kuma ɗan hanya. Wato malam ya zo lokaci yayi, kuma na ga ayar da tsawo, ko guncare ta muke yi daga nan wurin. Ina ga nan da ya kamata mu tsaya kenan. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu ina to malam ya abita hankali nake gani. Insha Allah ta'ala kenan in mun zo karatu na gaba sai mu ƙara karanto ayan nan, sai mu tashi a rabinta da izinin Allah, mu yi da kai ƙarshen ta sannu sannu, saboda wato bayanin ta yana da muhimmanci ƙwarai. Abin da muka karanta daidai cikin Allah ta'ala ya ba mu lada, ya amfane mu da shi baki ɗaya. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya nuna mu su don mu gyara, kuma ya gafarta mu su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.